Wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kafin mu fara karatu, akwai dan wani sako nake son isar wa mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wanda a ainihin Juma'a ɗin nan abin da ya faru a wani ƙauye da ake kira Baicin Riyoji a Gorom, wato gundumar Gorom, Talatan Mafara. Akwai wata unguwa ta Fulani kwatankwacin magidanci 200. 'Yan sa kai sun shigo a wannan unguwa ta Baicin Riyoji, sun kashe mutum bakwai, kuma sun shiga cikin ɗakunan mata, ɗaki-ɗaki, duk wani abin amfani, hatta ainihin garmazo yake komi wanda ake feshi ɗin nan, maganin feshi, eh, garmazon. To duk wani katam da suka samu sun yi awon gaba da shi, kuma sun ba mata kashi, ba zai kashe wata mace ba. Haka kuma a Dauran shi ma ba daɗewa ba, akwai wani mai kuɗi wanda saboda tsoron barayi baya kwana Dauran, yana zuwa ainihin Ƙaura yana kwana Dauran, ƙaramar hukumar Zurmi. Shi ma 'yan sa-kai suka tare shi, suka kashe, suka ƙwace duk kuɗin da yake da shi, suka ƙwace mashin ɗin. Haka akwai wata mata a Nasarawan Zurmi, ita ma tana da mijinta ya mutu, ya bar ya mata 'ya'ya guda biyu, suka Fulani ne, suka ainihin gudu, ta kwashe ke ta dawo da su cikin gari don tsoron kada su shiga cikin barayi. Sai dai tunda ba ta da miji, tana zuwa gidan jaja tana sau nono tana sayarwa, tana ɗan samun abin ta ci. Ita ma 'yan sa suka ce munafuka ce, tana zuwa tana kai ma Fulani wani abu ne. Suka zo suka isko ta a gida, suka kama ta, suka yanka ta, suka daddatsa ta. Sai dai a cikin buhu 'yan uwanta suka zuba ta. To wannan abu ina isar da wannan sako zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi da a ɗauki mataki akan wannan abubuwa domin a rage wannan fitina. Kamar yadda nake kira zuwa ga su karan kansu 'yan bindiga waɗanda suka ja wannan fitina, saboda dukkan shi wannan abu gaba ɗaya ɗaukar fansa ce ake ta yi, ɗaukar fansa da ta saba wa musulunci gaba ɗaya. Kuma wallahi wannan ba mafita ba ce. 'Yan bindiga suna yin abu na rashin tausayi da ƙeta da abun takaici da baƙin ciki na fyaɗe da kisa da kwashe dukiyoyi da ƙone abinci da ɓarna dai a bisa bayan ƙasa, su ma da sunan ɗaukar fansa. Su ma 'yan sa kai su ma suna irin wannan ne da sunan ɗaukar fansa. Ina rantsewa da Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai, dukkan su innan ba daidai suke ba, kuma cikin kuskure suke, kuma sun saka kansu gaba da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma idan ba su gaugauta tuba ba, to lalle za su haɗu da fushin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma tun a nan duniya, wallahi idan Allah ya tashi miƙa su a hannun waɗanda za su lasa musu kuɗa, wallahi zai miƙa su ga hannun za su lasa musu kuɗa. An yi mutanen suka yi ɓarna a bisa bayan ƙasa tsawon tarihi na duniya, amma dukkan su ba wanda ya gama lahiya. Idan muka kalli Fir'auna, Fir'auna kisan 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 walakanci aka yi mashi a gaban makiyansa su Annabi Musa, aka durmuye da shi kuma aka fitar da shi a cikin tekun a mace, har yau yana nan ana kallonsa. Don haka ina kira ga mai daraja gwamna da lalle a yi tunani akan waɗannan 'yan sa kai. Sannan su kuma ainihin 'yan bindigar daji, su ma ina kira a gare su su ji tsoron Allah. Hakika wallahi tallahi wannan sasanni guda biyu sun kashe mana jiha. 'Yan bindiga sun kashe mana jiha, 'yan sa kai sun kashe mana jiha. Kuma duk wa'innan abubuwa gaba ɗaya ba komai ba ne illa ɗaukar fansa. Dan yanzu ba magana gyara ake ba. Yau ba magana batun gyara ba ne, ba magana gyara ga irin wannan ɗabi'a, ba gyara a ciki, ba gyara.
Yau ba wanda yake aiki don gyara, ko da a cikin zuciyarsa yana nihi yana yi ne don gyara, kamar su 'yan bindigar a ce suna yi ne don a ji tsoronsu ko a ba su wasu haƙoƙan nasu da aka danne masu, ko a daraja su, ko a yi masu wani abu. In dai dan haka suke yi, wallahi ba za su samu ba. Kamar yadda su ma 'yan sa kan, in dai saboda wai dan su rinjayi 'yan bindiga ne suke irin wa'innan abubuwa, ko dan a ce su za su kai ƙarshen Fulani, shi ma wallahi wannan ba za su samu ba. Saboda duk mutumin da ya bar Allah, to ba ya tare taimakon Allah. Duk wanda ya bar Allah, ya bar doka Allah, ya bar tsarin Allah, wallahi bai tare da Allah. Kuma ina kira gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatocinmu na ainihin yammacin Najeriya, a koma ma Allah, a koma ma ɗabbaka shari'a Allah. Shari'a Allah ita kaɗai take control ɗin kowa. Amma muddin aka bar shari'a Allah, wallahi ba magana control. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Muna magana ne daidai ƙarfe 5 da minti 47 na sahiyar Lahadin 26 ga watan 5 2024 na miladiya.